Iftila'i, iftila'i.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Ban taɓa gaya muku cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah, ya sanar da mu cewa a duk lokacin da za mu shiga wani guri mu ne
Sallama.
Alhamdulillah. To ku koma daga waje ku sake yin sallama ku shigo. Amin wa alaikum salam. Da ba kwa so ne mu samu ladan juna? Yaya aka yi?
Dadi, Momi ce ta kore mu ɗazu, mun ji daɗi daga dawo.
Ta kore ku? Akan me? Ina kuma kuka je?
Sha ta mu je maƙota.
Dadi, ba haka ba ne ba.
A'a, a'a, Husna, kada ki yi min ƙarya, kada ki manta. Na taɓa gaya muku cewa ƙarya haramun ne. Ƙarya na daga cikin manya-manyan laifuka da Allah ya yi hani da shi. Me ya faru?
Dadi, wallahi ɗazu Momi cika maza ta a gidan nan.
Ban gaya muku cewa kada ku sake faɗan wani abu da mahaifiyarku ta yi wanda kuke tunanin laifi ba ne? Ban gaya muku ba? Mahaifiyarku ce, ita ta haife ku, duk duniya ba ku da wacce ta fi ta. Kada ku taɓa tunanin za ta yi muku wani abu wanda zai cutar da ku. Kada ku taɓa wannan tunanin a cikin zuciyarku. Kun ji ko? Kada ku sake furta wani abu wanda ya mutu ba daidai ba a kanta. Kun ji ko?
Dadi, kuma muna jin yunwa.
Yunwa? To, ku zauna, bari in shiga in dafa muku abinci ko?
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Kun gane ko? Idan aka ce a noun, ana nufin suna kenan a Hausanci.
Aka ce what is a noun? Shine ake ce muku a noun is a name of person, place, animal or thing. Wato ana nufin suna mutum, wuri, dabba ko kuma wani abu da za a iya kiran shi da suna. Kun gane?
Dadi, shi yasa na ji antinmu tana mana misali da Kano, Kaduna, Musa, Hassana.
Yawwa, wannan shine kwatancen, shine aka kwatanta muku da sunan garuruwa, da sunan mutane, da sunan bishiyoyi, da sunan biri, wani abu dai da za a iya kiran shi da suna shine ake cewa a noun. Kun fahimta? Alhamdulillah.
Mun gane Daddy, bacci nake ji.
To.
Wallahi Daddy, ni ma bacci nake ji.
To, a je a yi bacci kenan. Karatu ya ƙare.
Kai, Daddy, har yanzu Momi bata dawo ba.
No, a kar ku damu, na san inda ta je kuma ta gaya min.
Daddy, kai ka bari Momi suka fita tare da wani mai jan gashi.
Ba ni bane, kuma na gargaɗe ku, ku daina yarda kuna ɗauko maganan mominku kuna faɗa. Saboda Allah baya son duk mutumin da zai ɗauko maganan wani ya zo ya gaya ma wani. Allah na fushi da mai irin wannan halin, babu kyau, ya zamto gulma kenan.
Daddy, ai kai kaɗai muka faɗa wa, mun ga baka sani ba.
Kada ku damu, na san komai, ina sanar da duk motsin da mahaifiyarku take yi.
Daddy, kana mana faɗa amma ba ka yi wa Momi faɗa.
Ai ita babba ce mamana, Ba kyau kuma dukan babba. Amma wa ya gaya muku yawo take zuwa? Ba fa yawo take zuwa ba, wurin aiki take zuwa. Kun ji ko? Yanzu ku tashi mu je ku yi bacci. Sannan kada ku manta da yin addu'a kafin ku yi bacci. Kun ji ko? Kun riƙe wannan? To alhamdulillah, Allah ya muku albarka ko?
Iftila'i, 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 iftila'i.
Yana da kyau kafin ku kwanta ku tabbatar kun kakkaɓe shimfiɗarku. Haka manzon Allah ya ba da umarni. Kuma ko da bana nan, ku rinƙa yin hakan kafin ku kwanta.
Daddy, shi isa idan za mu kwanta kake karkaɗe mana shimfiɗar mu?
Yi mana, saboda bin umarninsa, bin umarninsa kuma babban lada ne.
Daddy, me isa Momi ba ta son ta kwantar da mu, kuma ba ta ba mu abinci, kuma ba ta koya mana karatu?
Iftila'i, iftila'i.
Wallahi Daddy, ni na tsani Momi.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Malam, ya na ga kana kallo na kamar baka san ni ba?
Dole in kalle ki mana, saboda kullum kallon baƙuwa nake miki. Tamkar wacce ban taɓa gani ba, ban ma san ta ba. Habiba, gaba ɗaya tunaninki a juye yake wallahi.
Kamal, ban san ranar da zaka waye ba. Har yanzu ka kasa bambance 'yancin rayuwa da rashin 'yancinta. So kake yanda kake tsara rayuwarka kamar lokacin da ake cinikin bayi, kowa ya kasance da irin tasa a wannan fagen? Ba zai yiwu ba.
Iftila'i.
Wannan idan ita ce wayewa, wayewa irin ta rayuwar dabbobi, rayuwar tumaki, to Allah ya wadaran wayewa.
Kada Allah ya sa in waye har abada.
Ka fahimtar da ni ko zan gane. Ka fito fili kawai ka ce ka sare da halina, ba wai ka sare da zama da ni ba. In ban da son kai irin naka, wani irin kulawa ne bana maka na dangane da zaman aure? So kake yi kullum na kasance ina tare da kai ina nanike maka sai ka ce wani wanda ba shi da 'yancinsa.
Habiba, gaba ɗaya tunaninki aljihun baya ne, tunaninki a juye yake. Na lura kwata-kwata ma baki san ma menene hakkin aure ba. Kullum sai dai ki fita waje ki je ki ɗibo abokananki ɗan iska ku dawo gida a yi caca a yi shaye-shaye a lalata gidan. Ni a bar ni da gyaran gidan, a bar ni da kula da tarbiyyar yara, a bar ni da yi musu wanka ina kai su makaranta. Wannan shine hakkin aure, wannan shine hakkin da ya rataya a kaina. Habiba, wallahi na yi nadaman aurenki.
Ka yi nadama ko kuma ni ne da dama? Idan ba dan darajar auren zumunci ba, wallahi Kamal ba zan aure ka ba. Saboda ka fiye naci, so kake na daina hulɗa da abokan karatuna? To idan wannan tunanin ne, gara ma ka sake.
Abokanan naki su wasu irin daƙiƙai ne da ba su san matar aure da wacce ba ta aure ba. Su wasu irin wawaye ne da ba su san daidai da wanda ba daidai ba.
Kamal, wai me ka ɗauki rayuwar aure ne? Ka ɗauke ta wata keɓantacciyar rayuwa ce wadda babu sukuni a cikinta? To ni ba haka nake ba.
Na sani ma ba za ki ɗauke ta haka ba. Tunda ke tunaninki ba na mutane ba ne, tunaninki ba na mutanen kirki ba ne kwata-kwata.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Ya kake ta kallo na kamar baka taɓa gani na ba? Ko ka zo ka kalli kwalliyar ta wasu?
Duk yadda kika ɗauka hakan ne. To amma kike tunanin zan zo in kalli kwalliyarki bacin na san ba dan ni kike yi ba.
Shi yasa nake son ka Kamal. Saboda kana da kishi. I like it. Ina son namiji mai kishi.
Sanin hakan ne yasa kike wasu abubuwa domin in kishi a kanki. Ke kina ganin abubuwan da kike daidai ne?
Maybe har da su. But ni dai na san bana wani abin da bai dace ba. Kamal, baka san yanzu rayuwa is simple ba ne? Kai ne fa kawai kake takurawa kanka, kuma ya kamata ka gane.
Ba zan gane ba. Idan ma kina yin haka ne domin in gane. Kina bani mamaki da kika kasa gane cewa har yanzu kina da matsala.
Matsala? Zan so ka gaya min matsalar. Musamman idan na ji matsalar ce, har sai in gyara.
Ba kya tsoron 'ya'yanki su taso su ga irin abubuwan da kike yi su yi gado? Ba kya gudun 'ya'yanki su lalace?
Kar ka ƙara cewa yarana za su lalace. Ai abin da nake yi ba laifi ba ne, don sun yi ba za ka kira shi lalacewa ba.
Habiba, ba kya zama a gidan nan. Kullum kina hanyar waje. 'Ya'yanki ba sa samun kulawarki. Ba kya sanin cinsu, ba kya sanin shansu. Abu mai sauƙi fa da suke iya samu a gurinki shine duka. Kina ganin hakan daidai ne?
Kamal kenan. Na farko rashin kulawan da suke samu, kai ma kana da 'yancin ba su, musamman kai mahaifinsu ne. Ko baka san yanzu rayuwa ta canja ba, maza su suke renon yara. Akwai abun da ake siyarwa domin renon yara wanda maza suke goyawa a ƙirjinsu. Kai ma za ka iya ka rene su, ai ba ni kaɗai ba ce zan zauna ina ɗawainiyarsu. Saboda haka kar ka sake magana akan yara. Kai ma sai ka ci gaba.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
To, har kun tashi ne? Sannan ku da tashi. Ba magana nake muku ba, kuna ji na kuna kallo na?
Mun tashi.
Shi yasa yara suke tasowa suke raina iyayensu. Kana kallo a gaban ka yaran nan na musu magana sun ki kula, maimakon ka nuna musu ba sun yi ba daidai ba, amma saboda baka son laifinsu ka yi shiru. Da na shige ban musu magana ba, sai ka ce ban damu da su ba.
Habiba, a cikin suratul Tahrim Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta, wanda wutan makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. A kan wutan nan akwai wasu mala'iku masu ƙarfi da kuma tsanani waɗanda ba sa saba umarnin Allah, sannan suna aikata abin da aka umarce su da shi. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah yana cewa duk wanda Allah ya jarraba da ɗaya daga cikin waɗannan mata da kuma 'ya'ya ya kyautata a gare su, to zai iya samun tsira daga wannan wuta. Shin Habiba, ba kya kwaɗayin samun rahama sanadiyyan 'ya'yanki? Ko kin fi so ne kawai su yi gadon haya gaga da kuma ihu a gurinki?
Dakata Kamal. Wannan ba abin da za mu yi ba ne yanzu. Ka bari sai in na dawo ma samu lokacin yi.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
In kun ji a tsaya karatu da kyau, kun ji ko?
Dadi, kai ba ka zuwa makaranta?
Wa ya gaya miki manya suna zuwa makaranta? Ai shi ya girma.
Ai ni ma ina yaro na yi karatu. Yanzu ku lokacin da ya kamata ku yi kyau.
Mu ma mun yi karatu za mu daina?
Yi mana yarinya, mu ma za mu yi wani magana karatu.
Dadi, wai haka.
Ku mai da hankali dai ku yi karatun da kyau, kun ji ko? Kada ku yi wasa fa. Ke riƙe naki. Ke ma ga naki. Yawwa. Tafi ko?
Dadi, kai kana son mu, ba ka dukan mu kuma ba ka hantarar mu, kuma kana ba mu lema lema in za mu makaranta.
Ba matsala.
Yadda nan tana nan ga.
Za a duba. Mu je mu je. Wannan mota bai
Iftila'i, iftila'i,
a cikin su duk wanda na saka yi to zai iya, kai kaɗai za ka iya gani.
Kuma wannan mai wannan mota mun yi alƙawari da shi zai zo
Kuma minti 5 za ka bayar, minti 5 na san ka gama wannan gyara. Ka ga ina da wasu ayyuka ne, ba da haka ba ni zan yi da kaina. Minti 5 kawai na san ka gama. Za a zo duba mota. Kin ji ko? Za a duba. Gashi na zai duba. Ba matsala.
Not in my personal life.
Me lalace a motar naki?
Idan yana tafiya sai giyan yana shiga da ƙyar, idan ya shiga kuma baya fita. Ina da tabbacin wani abu ne ya tsinke a cikin giyar.
Amma kina ga hakan baya da alaƙa da rashin ƙwarewa?
iftila'i, iftila'i,
Musamman da ba koya min mota a gidanmu ba ai kafin mu aure.
iftila'i ne.
Ko zai shi kayan aure ya fiye lalacewa da wuri, duk da cewa ya fi yi wa mai auren kyau fiye da asalin mai shi.
Malam, gaya min kuɗin ƙwadugonka, baka tun yanzu kada ka bi ni bashi.
Kuɗi da shi ya mun kada rage miki aji.
Za ka iya kira min shi, shi sai na bashi.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Dadi, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannan ku dai. Karatu ake haka?
Eh.
Amma ni ma ya kamata a yi karatun nan da ni. Amma kun yi sallah ne ko?
A'a.
Ba ku yi sallah ba? Kin san muhimmancin sallah a addini, sannan a kira sallah ku zauna kuna yin wani abu? Maza maza ku tashi ku je ku yi sallah. Idan kuka dawo, ke ki ci ɗaya, ke ma ki ci ɗaya, sannan ku raba ɗaya.
An gode. Mun gode Allah ya sa. Mun gode.
Maza a tashi a je a yi sallah. Kina yanda kike so. Amma malam, yana da kyau ka ji tsoron Allah.
Ka sani cewa duk abin da ka aikata ma wani, kai ma za a aikata maka.
Kamal, me yasa kake yin haka ne? Sai ka sa ya zargi wani abu ai.
Ke san shi ne?
Mijina ne.
Ka ci darajar ƙawarmu, ma'ana matarka. Ba don haka ba da sai na tsinke yatsun ƙafarka gaba ɗaya. Ban yi mamaki da maganar da ka faɗa ba. Saboda duk mutumin da aka ce ɗan ƙwaya ne, to zai iya faɗan komai a duk lokacin da ya ga dama tun da a buge yake.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
Kamal, na gode da cin mutuncin da kai mun. Wannan shine ikirarin so da kake gaya mun? Ka ganni da mutum ka zo ka ci mutuncinsa.
Ba laifinki ba ne, ba zan yi magana kuma da ke ba.
Ok, sai ni? Sai ni ka raina ko? Ina mai tabbatar maka wannan shine kuskure na farko da ka aikata kuma ka tsallake ba tare da hukunci ba. Amma ina jiye maka tsoron haɗuwar mu gaba domin ba za ta yi kyau ba, da ni ba na afuwa. Kuma sannan ka ci darajar matarka da muke amfana da ita.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Habiba, Habiba. Idan kika ci gaba da aikata abubuwan da kike aikatawa, ne shiru ban yi miki magana ba, to tabbas zan shiga fushin Ubangiji. Saboda abubuwan da ke aikatawa ya wuce na mai hankali, ya koma na jahilai.
Kamal, me isa kake son jifata da kalmar jahila a lokacin da kake min magana?
Saboda babu abin da ya fi dacewa a kira ki irin jahila. Daga ina ki, Habiba? Wannan kika ɗauki rayuwar aure ne kam? Kin ɗauki rayuwar aure kamar rayuwar dabbobi ne ko me?
Ya isa Kamal, me isa kake yawan surutu ne da tsegumi ba ɗaukan mataki? Idan ka isa kai Kamal ne, ka ɗauki mataki mana. Ka ɗauki matakin da kake ganin idan ka ɗauka zan iya denawa.
Ke kin san ni, kin san waye ni. Wallahi ban da darajar ƴaƴa da yake tsakanina da ke, ban da darajar dangantaka, tuntuni da na rabu da ke saboda baki da wani amfani a gurina. Kin ishe ni.
Iftila'i, iftila'i.
Na ji daɗi da ka furta wannan kalma da bakinka. Zan so ka ɗan maimaita min ita.
Na mare ki, Habiba. Na kuma gaya miki kin ishe ni, baki da wani amfani, baki da sauran mutunci a gurina. Sai ni ki duk abin da kika ga zaki iya, na da ke ki.
Kamal, ina so ka sani, ka da ki ƙarshen zamana da ni da kai. Wallahi ka da ki aurenka.
Habiba, idan kika tafi kada Allah ya sa ki dawo. Ki gani ba zan ci gaba da rayuwa ba, ba zan ci gaba da cin abinci ba, ba zan iya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yana ba.
Iftila'i, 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 iftila'i ne. Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Haka Allah ya zaɓa muku wannan uwa yarana. Amma insha Allah sai na zame muku farin ciki a duniya. Zan maye gurbinta. Zan zame muku uwa da uba.
Kamal, yaya da hankalinka da komai za ka biye wannan yarinya ka aikata wannan aika?
Kuma na yi haƙuri da ta iya daidai gwargwadon yadda zan iya. Amma ƙure ni ta yi sai da ta ƙure ni har bango, shi yasa na ɗauki matakin da na ɗauka.
To amma Kamal, ai da hankalinka da nata ba ɗaya ba ne ba. Ka gani? Ya ina shirin yaban ka sallah ka kasa alwala.
Kuma duk fa mutumin da ya ji magana tsakanina da Habiba, to zai tabbatar da cewa na yi ƙoƙari, kuma wallahi kowa ya sai ya yaba mun iya gwargwado.
Na ji. Ka ga abin da ya saka har muka haɗa wannan aure ni da yaya. Saboda na san yarinya a lokacin da tsatsiyar yarinya ce, ban san me yasa yanzu ta zama haka ba. Ka gani? Kuma ai ko ba komai ka tausaya saboda 'ya'yanka ko albarkacin yaran nan ka tausaya musu.
Wannan dalilin shi yasa na yi ta haƙuri da ita har muka kawo matsayin da muka kawo. Idan ba haka ba tun da na rabu da ita ba. Saboda abin ma da ya fi da ni shine yadda ta zaƙe wajen bin mazaje a waje, tana aron motocinsu tana yawo da shi.
To yanzu abin da za a yi, dama ɗazu yaya ya bugo min waya, ya ce mu je da ni da kai za a zauna gaba ɗaya a tattauna game da matsalar 'ya'yanku. Saboda haka yanzu daga nan ma bari in je in ɗauko mayafina sai mu wuce can kawai.
To shi kenan wuce.
Wannan shine dalilin da ya sa muka zauna don mu tabbatar da mafita da sauransu.
To shi kenan yaya, ai duk abin da ka shirya duk ɗaya ne, mai kyau ne. Tunda ma Allah ya sa ga yaran suna tare sai a san abin da za a tattauna.
Gaskiya al'amarin ya yi, tun da gasa a zaune ai ya zo ma da sauƙi.
Kai Kamal, me yasa baka zo gida da maganar an tattauna ba? Kai yanke hukunci kai tsaye.
Abubuwan nata ne gaba ɗaya sun wuce duk yadda mutum yake tunani. Shi yasa kwata-kwata ban so ma wani ya ji wannan abin ba. Amma na yi ta ƙoƙari in shanye abin a cikina. Amma abin ya gagara har sai da ta kawo mu ga wannan matsayin.
Ke, kina jin abin da ya faɗa. Wannan irin laifi kika aikata har ya yanke wannan hukunci tattare da cewa da yana haƙuri da ke?
Eh, yana yawan ikirarin ina masa laifi, amma ni ban ɗauki wannan laifi ba. Na ɗauke shi kawai kishi ne da zargi irin nasa.
Ke? Abin da ya kamata kenan ki gaya mijinki.
Ai wannan kaɗan kenan daga cikin irin baƙaƙen maganganun da take gaya mana.
Gaskiya ne, dole ka faɗi haka. Tunda ka zo gurin da idan kai magana ana goya maka baya, dole ka saki baki kana ta surutu kamar indararo. To wannan ba daidai ba ne.
Ya isa, ba sai kin ce komai ba. Wannan duk abubuwan da kika a nan wajen ya tabbatar mana da abin da ake nufi. Sai ko magana ta gaba. Shi ya sa muka gayyato malama don ta gaya mana abin da musulunci zo da shi a cikin wannan al'amari.
To, bismillahir rahmanir rahim. Malam Kamal, ba abin da ya kawo wannan abu illa maganan yara. Shi ya kawo muku wannan matsala. Kuma kar ku manta, ba za ku rabu da su ba. Kun san har abada ba yadda za ku yi da su, ba za ku iya rabuwa da su ba. To ke Malama Habiba, yanzu menene kike so?
So nake ya bani yarana.
Wannan kuma kin farta abin da ba ma zai yi ba ko kaɗan. Ki saboda wallahi.
Me yasa za a baki yara? Ba shi da mahallin da zai zauna da su ne?
Saboda in sa su a makaranta, in ba su abinci mai kyau da sauran ababen rayuwa.
To shin kina nufin cewa ba shi da abincin da zai ci da su?
Ƙwarai ba shi da shi, ba shi da abin da zai ciyar da su. Idan har yana da shi, to zai ciyar da su da abu ne mara kyau. A bar shi ma a ce yana da shi. Ba shi da inda zai kwantar da su, sai dai in kan titi zai je ya dinga musu shimfiɗa.
Kina nufin ba shi da mahalli?
Ƙwarai da gaske.
Ko a ina kuke zaune da shi?
A gidan haya muke.
Kuma ni ce nake ɗaukan ɗawainiyan biyan kuɗin gidan haya. Ni nake biyan kuɗi. Duk shekara ni nake cire naira 250,000 in biya. Kuma na yi imani ba shi da wannan kuɗin, ballantana ya iya biya musu. Kuma yanzu na bar gida, na sake gida. Kuma na yi imani ba zai iya biyan wannan kuɗin da nake biya duk shekara ba, 250,000.
To Malam Kamal, ka ji abin da ta faɗa, ka yarda da abin da ta faɗa?
Eh, haka ne. Gaskiya a yanzu dai Allah bai hore min abubuwan da zan ɗauki ɗawainiyarsu ba. Amma zan iya kai su wurin mahaifiyata in ajiye su kafin Allah ya hore min.
A'a, ba zan ɗauki yara ba. Ai ka riga ka san irin zaman da nake yi cikin gidan miji.
Kuma matsalar shi ne idan aka bar su a gurinta za su iya wulaƙanta.
To wani tabbaci kake da su? Mahaifiyarsu ce fa ita ta haife su. Ai ba za ta cutar da su ba ko?
Gaskiya ne, Kamal, ko a musulunce kai ya kamata a ce ka riƙe 'ya'yanka. Dama. Balle kuma ga abubuwan da ya zo ya shiga tsakani. Tun da haka ya faru, to gaskiya ne a bata 'ya'yanta ta riƙe su. Abin da za ka yi kenan. Amma idan kana riƙe da su, tana riƙe da abinta, ɗan kwana 7, sati ɗaya, kai ko kwana 2 3 ne ma, idan da hali za su dinga zuwa kana ganin su, kai su ma suna ganin ka. Ɗan abin da Allah ya hore maka za ka ba su na abincin da za su ci. Allah ai ba zai hana ka ba ɗan abincin kwana 1, 2, 3, har kuma lokacin da Allah zai hore maka ka samu ka karɓi 'ya'yanka su zauna a gurinka.
Shikenan. Zan iya barin su a gurinta kafin Allah ya hore min abin da zan zo in ɗauke su.
Iftila'i iftila'i.
Ga yaran nan na kawo miki. Tunda kin nace kin matsa lallai lallai sai an kawo su. Ga su nan, duk da cewa dai na san dalilin da ya sa kika nace sai an kawo su.
Ai daman na gaya maka, sai na saka ka cikin damuwa. Sai na tayar maka da hankalinka, musamman gashi baka da kosisi. Ka ɗauki son yaran nan ka saka a cikin zuciyarka? Shine na ga babu abin da ya fi dacewa da kai illa in raba ka da su.
A kuskuren da kika yi shine kin manta cewa babu abin da yake zama permanent. Wannan rayuwa akwai ƙarshen shi.
Naji, ai ko kura ta rame, karnuka ba za su yi taɓa mata wawa ba. Abin da yau ta yi, gobe raguwa ce, don yau ta girme ta, kuma ba a kamo ɗazu idan ta wuce, sai dai a ce sai an jima.
Ai sannu ba ta hana zuwa. Yara dai yara na ne. Ga su nan kuma na kawo miki su. Amma fa ki sani, duk girman gari idan babu jama'a cikin garin, to shi kanshi sarkin garin ba zai yi mulki ba. Duk girman gamman da yake kanki ba ki isa ki ɗau duniya ba. Duk kuma rainon shaho baya taɓa kama da na shirwa.
Haka dama borin kunya yake, sai a naɗe shi da tabarmar hauka.
Ga su nan.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
Daddy! Daddy! Ina za ka tafi ka bar mu?
Ki haƙuri. Ban tafi ba, zan sake dawowa, kin ji?
Daddy, wallahi ba zan iya zama a wajen Momi ba, dukan mu take yi.
Ku yi haƙuri. Ki jure duk abin da za ku gani. Wata rana zai zamto labari.
Kaɗan kenan daga irin abubuwan da zan fara musu. Ba ka ɓata su ba?
Yadawa ga irin ta nan yanzu kin zo kina ta yin kokawa. Ba zan iya da ke ba ki sani, amma komai yana sauyawa. In ni kika cuta kin sani na barki da sarkin kowa.
Zana so ka ɗan saurare ni, akwai batun da zana gaya ma. In ka bani dama zan so karkace ina ɓoye ma. Na daɗe ina so in san ta hanyar da zana gaya ma. In ka ce da ni ka ban dama, zan faɗa cikin gaggawa.
Ina barki da Allah ki sani komai kika yana dubawa. Yanzu ibtila'i ya zo gunki ba hanya ta yin kaucewa. Ana ta faɗa miki tun farko amma ke baki kulawa. Yanzu dole ne ki gyarawa, ya kamata ki gaggawa.
Ba ni san batun nan da kake gashe ka saka ni hawaye. Rabuwa da ni da kake sanyi ji nake kamar ƴar maye. Ma'ana idan baka gane ba ji nake kamar ƴar yaye. Kar ka bar ni domin Allah, roƙon da nake da ɗayuwa.
Na faɗa biki mini komai ba, yanzu gashi yayi wucewa. Yanzu gashi ke ce kika zo kina biɗan in yau yafewa. Tashi tashi je ki ƙyale ni, zana yau dubawa. Komai yayi farko ƙarshe nasa za ya zo cikin gaggawa.
Sannu fa.
Sannu Alhamdulillah.
Ya kasuwa? Ina fatan dai akwai kaya masu kyau ko sababbin zuwa.
Zainab! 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 Miƙo min fulan. Zainab! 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 Miƙo min ruwa. Ni ba kya cikin sa a cikin ki? Kamal, sani da zuwa. Ina fatan ka san me ka zo yi nan.
Ƙwarai da gaske, Alhaji Sani ne ya turo ni.
Barkanka da zuwa. Da fatan za ka bi umarnina da duk abin da nake so.
Insha Allah. Saboda dole ka yi biyayya ga duk mutum da kake aiki a ƙarƙashin shi.
Good, na ji daɗin hakan. Ka guje wa dukkanin wani masifata. Tunda ka san me ya kawo ka. Ina fatan za ka kiyaye.
Insha Allah.
Makullin da na baka yanzu shine yake tabbatar maka da ka fara aiki. Amma ina da dokoki ba zan faɗa maka ba yanzu sai ka fara tuƙa ne za ka ji su a kunnenka.
Ina maraba da jinsu, ina kuma jiransu.
Sai ka fara aikinka sannan zan sanar maka da su kamar da duk wani ma'aikaci yake ƙarƙashina nake ba shi umarni kuma yake bi. Ina fatan za ka kiyaye. Za ka iya ka tashi ka tafi. Amma ina so na faɗi maka gobe da safen Allah ya kai mu ƙarfe 7:15 ta yi maka a bakin gate. Kuma in ka zo ka tabbatar da cewa ka wanke motar nan ka goge ta, kai ma kanka ka yi wanka, ka tsaftace jikinka. Saboda ina so za mu fita da kai. Dan ban na so ko minti ɗaya ka ƙara.
Na barki lafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, baba ya ne?
Kai dai alhamdulillah.
Me ya faru?
Ba wallahi wato aiki ne na samu. Aiki babba, aiki na mutunci. Irin aikin da zan iya kama gida a cikin wata ɗaya, in biya dukkanin wasu bukatuna a cikin wata ɗaya, har in karɓo ma 'ya'yana a gurin wancan muguwar matar.
Kai dan Allah ka bari.
Wallahi na gaya ma.
Gaskiya na maka murna.
Ai ka bari kawai.
Dan haka ma haka ake son namiji ya zanto ba rago ba, dan ba a maraya sai rago.
Ƙwarai da gaske.
Kai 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 kai. Congratulations bro.
Kamani, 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 kamani. Ai yanzu wato bacci nake so in yi da wuri, saboda so nake in tashi da wuri.
Eh.
Dan ba na so in karya mata alƙawari. Da zarar 6 ta yi ka tashe ni kawai.
Ah, ka gani biyar da rabi ma zan iya tashin kafa.
Takardun ma sai na ce ka ansa? Haka a koya maka a gidanku? Daina kallo na! Ba na kallo na ba? Kofar ma sai na buɗe da kaina kenan ko? Wai me ke damun ka ne? Ina kana da problem. Buɗe min ƙofa da Allah.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
Dokokina.
Magana ke ne?
Ni da waye a cikin motar?
Mu biyu ne, amma na ɗauka waya kike ne.
Dokokina suna da wuyar bi, amma idan ka bi su, za ka samu sauƙi. Ina so ka koyi zama shiru a rayuwa. Ba na son hayaniya, wa ya sa ka kunna rediyo? Har in ina so maka kunna min, ni zan faɗa maka kuma faɗa maka irin kaset ɗin da nake so ka kunna min. Don haka ya kamata ka gane, ka kiyaye.
Saminu!
Oh my God! Ah! Wannan wani irin rashin hankali ne. Ya zai muna tafiya kana tuƙi kuma kana ɗaukan waya?
Ai da zuba ki sanar da ni cewa babu ɗaukan waya ba ne.
Ina so ka gane cewa ni ba halin 'yan Najeriya gare ni ba. In muna tafiya da kai, ka daina ɗaukan waya.
Amma dama abin da nake so ki sani shine mutanen Najeriya ba kamar yadda kowa yake ɗaukan su ba ne. Ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Akwai na kirki, akwai na tsiya, amma na kirkin sun fi na tsiyan yawa.
Wai kai waye ne? Kuma wai kai wani irin mara hankali ne? Na faɗi maka ka koyi shiru, kuma ka daina kallo na. Sannan kuma ka daina kunna rediyo sai na cika kunna. Kuma ka daina amsa waya yayin da muke tafiya da kai. Amma zan so maka littafi na rubuta maka dokokina tunda ka kasa ganewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Nake daɗe. Ta data ce aka ce a kawo.
Ke sani.
A ranki daɗe, dama wata matsala ce nake so da kuma nake so zan gaya miki kuma nake ɗan jin nauyin yin bayani.
Ina jin ka.
Mai ɗaki na ce jiya ta haihu da daddare. Kuma gashi abun ya abun nan.
Je ka zan neme ka. Amma wa alaikum salam. Sanin da zuwa zauna.
Barka dai.
Yawa sanu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ranke daɗe ya zuwa ne ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki.
Me ke faruwa, mama?
Yarinya ta aka kama da wani laifi wanda na tabbatar ƙarya ake mata.
Mama, kin zo kawo ƙara kenan. To gaskiya in kina so na fahimce ki, ya kamata ki faɗa min gaskiya abin da ke faruwa. Domin a samu hanyar da za a bi a toshe warakar da take ciki. Malam ji mana. Wai kai kullum sai na faɗa maka ka buɗe min ƙofa ka karɓi jakar hannuna?
Iftila'i, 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 iftila'i.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum.
A'a, a'a, Husna.
Dadi sannu.
Ummi. Yaushe kuka zo?
Dadi, yanzu ɗazu Baba Adam ya kawo mu.
Adam, ka burge ni amma. Wallahi kamar ka san babu abin da nake so in gani sai yaran nan.
Na lura da haka, shi yasa na je na ɗauko su da cewar kai ka bani izinin yin haka.
Amma na ji mamakin yadda aka yi ta yadda ta baka su haka cikin sauƙi. Ko dai ba ita ta baka su ba?
No, ba ta ƙasan ne. Sun yi tafiya da mijin da ta aura TJ, shine na je na ɗauko su.
Oh, TJ ta aura.
Eh.
So suna gidan tare da yaran kenan duka.
Gaba ɗaya suna gida.
Okay. Ummi. Ummi. Ya na ga fuskanki a ɗaure, ko ba kya farin cikin ganin daɗi ne?
Dadi, ba za mu koma gidan Momi ba. Dukan mu take yi ko ba mu yi mata komai ba.
Duka?
Gaskiya Dadi, ni dai na gaji da gidan Momi, ko ba mu komai ba dukan mu take.
Tun da na ji Husna ta yi magana, to na tabbata akwai wani abu a ƙasa, saboda na san ba ta magana. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri Husna, in ku daina kuka. Insha Allahu ba da daɗewa ba zan ɗauko ku in dawo da ku gidana. Kun ji? Ku yi haƙuri ku daina wannan kukan, kun ji ko?
Dadi, wai mijin Momi wai dan muna jin yunwa Ummi ta yi magana shine yake dukan mu.
Ku daina wannan kukan, ku yi haƙuri.
Dadi, ita ma Husna har kneel down yake sa.
Adam, Adam. Da Allah idan ka tashi, kai ƙoƙari ka mayar da yaran nan yau. Tunda kun yi alƙawari da su akan za ka mayar da su a yau ɗin, to ka mayar da su kada mu ja musu duka.
An fa gaskiya kamata ka je ka ɗauko yaran nan gaba ɗaya.
Wallahi duk ƙoƙarin da nake kenan. Shi yasa ka ga na haƙura na zauna a ƙarƙashin mace tana bani umarni yadda ta ga dama. Burina kawai in karɓo su in dawo da su hannuna.
Allah ya taimake ka kama.
Wai kai kullum sai ka ɓata min rai ne? Ba za gari Allah ba zai waye ba a yini sai ka karya doka na? Ba ka iya sa ka ne a salin? Ko ba ka ji na ne?
Hello Adam, ya aka yi ne? What? Aina? Gannan zuwa, gannan zuwa, gannan zuwa.
Na shiga uku. Wai kai wani irin banza ne? Wawa! Jaki! To yanzu ina za ka kake so ka ji ka kai ni ne?
Ya ishe ki, kin gane ko? Ya ishe ki. Ɗanki ne ni? Haifa na kika ne ko me? Dan kawai na aiki a ƙarƙashin ki shikenan sai ki rinka gaya min duk maganar da kika ga dama. Allah ki haƙuri, kin gane ko? Ni ba ɗanki ba ne, kin gane ko?
Dole ka zama ɗana tana ƙarshe na kake. Kuma dole ka bi umarni na kamar yadda na faɗa maka tun farkon zuwanka.
Ina da matsala. Dole ne in je in gabatar da matsala ta. Haƙuri kawai zaki kawai gaskiya. Ha? Kawai.
Kawai ki wani ta ma mutane ihu kawai duk yanda kika ga dama kawai sai ka ci wasu 'ya'yanki.
Za mu je gida, za ka yi bayani abin da ka faɗa min yanzu.
Duka na zaki mun je gidan?
Ba duka ba zagi.
I'm sorry. I'm sorry.
Alright. Sai kin ji ni. Ki gaida gida, gida zai ji. Na ce ba, in an jima ka je airport, kanwana za ta sauka, ka ɗauko ta ka kawo ta gidan ƙawata.
To shikenan.
Me yasa ne?
Yaran cije ne suka haka, har da gumi masu mata cije.
Daga kai har ita ba ku da mutunci kuma ba ku san darajar ƙananan yara ba. Mu wallahi akan yaran nan da ni da ku sai dai ku kashe marasa mutunci kawai.
Lallai ka nuna mun kana da mutunci. Ka nuna mun ka gaji da zaman mutunci da kuma jin daɗin rayuwa.
Iftila'i, iftila'i.
Kai ne marar mutunci, babban banza. Jibe ka don mutuwar zuciya ka zubar da 'ya'yanka je kana aiki a ƙarƙashin mace. Yarana wallahi kai da su har abada.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Ba ku ji ciwo ba? Ka san ban da kuɗi, ina kake da kuɗin da zan iya biyan kuɗin asibitin?
Na ce ba, ka tafi da motar nan saboda ka sami sauƙin abubuwa.
To na gode.
Ka damu. Kamar, na ce ba, don Allah idan ba za ka damu ba in ka dawo, ka zo ina son ganin ka.
Ai har yanzu a ƙarƙashin ki nake. Zan dawo insha Allah.
Ai ka san abubuwa sun canza. Kamar na ɗauka ai ba za ka zo ba.
Ni sabaran ki daɗi. Dole zan zo.
Dama wasu maganganu nake so mu yi da kai, amma kafin mu fara, kamar ni ko ina so in tambaye ka, me ya raba ka da matarka?
Ba komai.
Yaranka nawa?
‘Ya'yana biyu.
Kana tare da su ne?
Da kin taimaka min bar wannan magana, da ya fi min.
Ka taimaka ka faɗa min wani abu, saboda
Mu bar wannan magana idan har kina so in kasance cikin farin ciki.
me yasa baka so ka faɗa min wani abu da ya shafi rayuwarka?
Ba na son tattauna duk wani magana da ya shafi harkan gidana da koma wane ne. Saboda haka da za ki taimaka mu bar wannan magana da ya fi mun kwanciyar hankali. Da Allah mu bar magana.
Haka ne, ni ma kuma bana so na ga wanda nake tare da shi yana cikin wani hali. Da za ka taimaka ka faɗa min abin da ya shafi rayuwarka, mai yiwuwa ko zan iya taimaka maka.
Har yanzu ina kallon ki a matsayin uwar gijiyata. Ba na so musu ya sa wani kaso na mutuncin da nake kallon ki da shi ya zube ko kaɗan ne. Allah mu bar wannan magana. Idan akwai wata magana da take da muhimmanci ne, amma ba wannan ba.
Well, as you wish. Ba zan takura maka ba, da ni ma bana so a takura min. Dare ya yanzu, ya kamata ka je ka samu ɗaki ɗaya a cikin ɗakunan gidan nan ka kwanta. Gobe da safe sai ka tafi. Wannan kuma lokaci?
Cikin daren nan ma.
Gari fa ya waye. Har na fita na je na dawo, Yanzu ƙarfe 9:30.
Lallai na makara.
Wani asibiti ka mai da yaranka? Yaushe kuma ka mai da su?
Wannan wace irin rayuwa ce wannan haka ne? Wani irin shishigi ne wannan a cikin al'amarin mutum haka? Tun jiya kike ta bi na sai kin san wani abu da ya shafi rayuwa na. Ina ta kakkaucewa, ina ta kakkaucewa. Ni haka ne ne ne.
Me yasa kake min haka, Kamal? Me yasa baka so ka dinga tanda zuri'arka? Ka san me dalilin da yasa nake son kusanci da kai?
Ban sani ba. Amma dai kawai abin da na sani shine ba na son ki min shishigi a cikin al'amuran rayuwar iyalina. Saboda duk duniya banda mahaifiyata babu abin da nake haɗawa ne a gaskiya. Me a cikin zuri'an nawa ne? Menene a ciki banda talauci? Ni ban taɓa tunanin ma zan zo in yi aiki irin wannan ba. Ban taɓa tunani ba, aka ce min zan yi zan ce ƙarya ne. Da ilimina da komai da karatuna. Na zo na kaskantar da kaina ina wannan aiki. Na tabbata da na tsaya na yi amfani da ilimina da yanzu ni ma ina watakila matsayin da ke.
Ka yi haƙuri. Babu namijin da na taɓa ba mu haƙuri a rayuwata. Babu kuma namijin da na taɓa mishi abu na san cewa ban kyauta ba sai a kanka.
Ki haƙuri. Amma kawai ba na so a tuna min wani abu na baƙin ciki da ya riga ya wuce nake ƙoƙarin manta da shi.
Kai zan ba haƙuri.
Alaikum salam.
Sun da aiki.
Ya sannu dai.
Kamal, ni ina so na tambaye ka. Wai ka yi karatu kuwa?
Na yi karatu, amma dai ban samu daman kammalawa duka ba.
Me yasa baka kammala ba? Ko baka so ka yi amfani da kwalinka wajen neman aiki ne?
Ina so, amma dai kawai yanayin ƙasar ne akwai matsaloli gaskiya. Sai dai kawai na tsira da aikin hannu, wato kanikanci.
Amma to me yasa baka nemi tallafi ba a wajen gwamnati?
Na nema. Na tura proposals duk inda nake tunanin zan iya samu, har bankuna, amma babu wani labari har yanzu.
Ni sunana na Khadija Gidado. Na taso cikin rayuwar jin daɗi, saboda ni kaɗai mahaifina ya haifa. Duk da mahaifiyata ta rasu, amma hakan bai sa na mance da ita ba. Na taso a cikin isa, iko, arziki, tunƙaho, fariya, girman kai. Duk da na san ina da hakan, amma ban san cewa rayuwa za ta iya canza min ba. Zan iya taka wanda nake so a sanda nake so, haka zan iya mulka wanda nake so a sanda nake so, haka kuma nake zagin wanda nake so a sanda nake so. Ashe akwai sanda rayuwa za ta haɗa ni da wani. Kai kaɗai ne namijin da nake jin tsoron fushinsa, ko kuma kai kaɗai ne namijin da ka faɗa min maganar da take cikin ranka baka ji tsorona ba ko shayina. Kai kaɗai ne baƙon namijin da na sani a iya mazaje. Don haka ya kamata mu yi aure in dai kana so na. Saboda kai kaɗai ne namijin da za ka iya bani umarni na bi. Zo mu je.
Ibtila'i Allah ka yayewa. Iftila'i, iftila'i Allah ka yayewa. Ina aminta da kai a raina ƙwarai ina ƙaunar ka. So na hakika shi ne nake maka kai ne a ruhina.
Na aminta da ke a raina, amma ina tsoron hali na mata cikin jarabta in sake afkawa.
Ni ce nake maka so da hakika ƙarya ba zan maka ba. Ka daina Yau kun daina kokawa.
Soyayya rayuwa ce, na yarda na amince. Matsa kusanci wanda ke ƙaunar ki nan hankali kwance. Ni da ke miyo zance, zuciyata ta huce. Ba abin da zance, sai dai in godewa.
Rashin sani ya fi dare duhu, haƙuri ka nuna min. Laifin da na yi shi a baya gare ka, na zo ka yafe min. Wulaƙanci babu sassauci, na yi shi ne domin rashin fahimta. Haƙuri ka ƙarawa.
Ɗan adam ai ajizi ne, kar da ki ruɗewa. Laifin da kika mini a zuciyata ni na yi sharewa. Soyayya kin mini, halin ya mini tun da kin sauyawa. Kin zama tawa, hawaye na ki sharewa.
Za ku shiru ko sai na yanke muku kunnuwa?
Don Allah kar ka yanke mana kunne, abbanmu yana neman.
San yadda uwarsu take son su haka je haka ke son su.
Ko shi baban naku ai bai fi mu son ku ba ko?
Wataƙila oga ba su san meye ƙudurinmu a kansu ba.
Ai ko ita uwarsu ba ta san dalilin da ya sa na ce ta amso mini su ba. Domin lokacin da na kalle ta tare da yaran sai na san tabbas idan na aure ta fataucin mu zai yi riba. Musamman idan muka shiga Togo da Chadi. Irin waɗannan 'yan mata kyawawa guda biyu zuƙa-zuƙa haka. Mustapha.
Oga, ya kamata mu biyar domin kar su bata mai lokaci. Ka san lokaci bai zai jiran mu sai dai mu jiran sa.
Kai ma ka faɗa gaskiya. Already ai na sanar da turawan da suke can cewa ina da wasu mata guda biyu zan kawo su, kuma wannan yin za mu yi deal mai tsoka wanda za mu yi. Saboda haka ba ni wuƙa ma in yi musu deal.
TJ, na yi nadama. Na yi dana sanin tarayyata da kai. Ban taɓa tsanan kaina da rayuwa ba sai yau. Ashe kai mugu ne, munafiki, azzalimi, maci amana mai safaran mata.
Yau ke ce ke tsaye a gabana? Yau ke ce ke kirana da sunan da ya dace? Yau ke ce ke cewa kin yi nadama da kika kasance tare da ni? To bari in gaya muku. Ya kamata in tabbatar miki da kaɗan daga cikin hukunci. Saboda ba kya jin magana. Da kina jin magana, yanzu ba kya jin magana. Ya kamata ki fara jin magana.
Me kake nufi da ni? Kada ka manta. Na baka komai na rayuwata. Na mallaka maka kaina domin ina son ka. Tijjani, kada ka yi min haka.
Na san kina so na. Ban aure ki dan ina son ki ba. Dama na aure ki ne dan saboda waɗannan yaran guda biyu. Kuma ko su da za a tambaye su, za su ba da shawara a kashe ki ba ma a yanke miki hukunci ba.
Wallahi yarana suna so na. Kuma ni ma ina son su. Dukkan wulakancin da na yi musu don soyayyar ka ce.
Ni kunnen ki kawai zan yanke. Kin ga ai ban cuce ki ba ko?
Kai daidai.
Na yanke mata kunne. Yes. Ya kamata ku tashi mu tafi saboda muna da wani a gaban mu.
An yanke kunnen uwarku.
Ummi, mu je mu buɗe momi.
Ba za mu buɗe ta ba, bacin ba ta son mu.
Ummi, kar ki manta fa. Dadi ya ce tana da matsayi mai girma a wurinmu, kuma ya ce duk abin da ta yi mana mu yi haƙuri, kar mu duba abubuwan baya.
Kuma fa haka ne za mu shiga aljanna.
Yauwa Ummi, taso mu je.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Na shiga ibtila'i yanzu ina son agaji, gashi na ta kuka na.
Don Allah ku gafarta mu. Dukkan laifin da na yi muku ku yafe mu. Na san na zalunce ku a baya. Amma na gane babban kuskure ne. Wallahi ba laifina ba ne. Duk cutar wanda na yi muku TJ ne yake sani. Ina son ku. Wallahi ina ƙaunar ku.
Me haka? Me haka? Me haka? Me haka? Me haka? Ina za ku je? Magana kina jina? Waye fito da waye buɗe? Waye buɗe ta fito? Ba za ku faɗa ba, waye ya buɗe? Waye buɗe? Okay.
You are under arrest. Shut up! Hands up! Shut up, my friend. Sit down. Sergeant, sit down. Arrest them. Sit down. Durkusa. Arrest them, Sergeant.
Yes, sir. Yalla bai ai haka?
A jiki muna wannan mutum ne ya je ce ka kawo mana gida.
Kai! Kai!
Kamal, wannan ne kamfanin da na faɗa maka.
Wani kamfani kenan?
Kamfanin ka mana.
Kamfani na kuma?
Tun da ka faɗa min cewa ka yi karatu, kuma na gane ƙwarancewanka akan abin da ka karanta. Wannan kamfanin a ajiye yake tun da na da ba a yi amfani da shi ba. Na gyara motoci ne tourist. Ana gyara motoci da su har a fita da su ƙasashen waje da sauran garuruwa. Don haka na ga ya kamata na maka albishir da shi.
Na gode ƙwarai da gaske. Amma maganar gaskiya shine ni ba zan karɓa ba, ke ma kin sani.
Na san za ka faɗi haka saboda tunanin abin da Habiba ta yi maka. Amma ni ko kaɗan na yi maka ne da zuciya ɗaya.
Na gode ƙwarai da gaske. Nana, idan da zai yiwu, da zan so a ce mun yi aure da ni da ke. Ina da buƙatan hakan.
Ta momi samu za ki dinga dafa mana abinci da ba mu kulawa.
Da yardar Allah zan muku duk abin da kuke so. Insha Allah zan ba ku kulawa kuma zan muku duk abin da kuke so, zan ba ku jin daɗi tamkar mahaifiyarku.
Dadi, za ka aure ta?
Yau na ji kalaman da ban taɓa jin su ba a rayuwata. Yau na ji abin da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Kamar ina son ka da yau kuma zan aure ka.